Gida gida yana son ya zauna lafiya, ya rushe cabinet Ya rushe cabinet ɗinsa.
Daga ƙarshe.
Ba wani daga ƙarshe, ka bari in gaya mar. In yana son ya zauna lafiya, ya rushe cabinet ɗinsa, kuma ya je ya zauna da oga. Oga, ka ƙyale ni, kai haƙuri. Idan kuɗi oga yake so, kai ta bashi kuɗi. Idan bai wuce takararsa ta shugaban ƙasa da yana neman kuɗi ba, to ita tura masa, tura ma kuɗin, raba kuɗin Kano biyu ka bai Kwankwaso. Amma ka yadda zaka ka zauna lafiya da mutane. Kana mulki, a turo abu daga ƙasashen daga Turai, a zo yanzu su sace. A turo abu daga fadar shugaban ƙasa, a zo mutanen ka su sace. A turo abu daga gwamnatin ka a sace. Ka ba da ciyarwa an sace, shinkafa an ka an sace, taki an sace, an je ana canza shinkafa buhu, ka yi mari ma, amma shugaban ka kasa cire saboda ba kai ka kawo shi ba. Wannan biyayya ce? Kuma shugaban naka da yake matsa maka ba waƙa yi ba. Abin da yake so kawai ka tafi, kar ka kai shi daraja, kar ka daɗa, kar ka rage. Duk abin nan da kaga Abba yana yi, ba a so ya fi shugaba daraja, kuma daraja ta Allah ce. Ka kawo ni, ka sa an zaɓe ni, kuma ka hana ni ne abin da ya kamata. Ni kaina ba zan durfafi kabari na kalau ba. Ka duba yadda ake ramewa, wallahi Kwankwaso baya ramewa, kalau yake. Sai da na zuba da hawaye da yana magana nan shekarun jiya na gani a bidiyo, jiya mata ko jiya da na buɗa na gani, na ce Allah sarki, Allah ya saka Wallahi har abada ni na Kwankwaso ne.
Har yanzu kuna tare da Kwankwaso?
Ya kore ni ba ko kuɗi nake nema a gunsa, me zai mun? Amma soyayya da nake masa soyayya ce ta Allah da Annabi. Kano nake so ta ci gaba. Ni ina kishi in ga Kano ba shugaban kasa. Duk shugaban ƙasar da ake zaba, wallahi kishi nake yi. Yau Katsina bata kai Kano ba, ta yi shugaban kasa har sau biyu a wannan dimokuraɗiyyar. Dubi Katsina, local government ce, bata fi municipal ba, ta shugaban kasa. Ka to ka kallaci ƙasashen nan, ƙasashen Yarba nan, shugaban ƙasar su biyu, Lagos da wata, duk muna ji muna gani. Yau ina kallo Kano bata taɓa yin shugaban ƙasa ba. Kullum ina kirarin siyasa, ai yanzu ban cika dan siyasa ba. Mutumin Kano har yanzu ƙarya yake, ba dan siyasa bane, dan kallo ne. Wa muka kafa? An zo ana taraba kai. Yanzu gashi muna ji muna gani. Kuma da wannan yafi Kwankwaso ya ɗauko shi. Shekarau a guri na yafi Kwankwaso a zuciyata, shi ya fara taimako na. Amma a quality da daidai, Kwankwaso ya fi Shekarau. Abin da Kwankwaso zai zare ido a Najeriya, ai Kwankwaso ba zai, Shekarau ba zai iya ba. Kuma na fi son Ganduje da Kwankwaso. Amma Ganduje in ya fito takarar shugaban kasa, wallahi ba zan zaɓe shi ba, Kwankwaso zan zaɓen Kwankwaso ya fito. Dalili, na fi ƙauna Ganduje, Ganduje ya fi ƙaunata. Amma in ina son taimaki ƙasa, in taimaki Kano, Kwankwaso zan zaɓa. Ko ba komai, ƙoƙarin da zai yi ya kwaci ƙasar nan, ba hakurinsa ɗaya da Kwankwaso da Ganduje ba. Ganduje ya fi haƙuri, Shekarau ya fi Ganduje haƙuri, Ganduje ya fi Kwankwaso haƙuri. Kwankwaso tsayayya ce, rahin hakurinsa kuma ba illa ba ce a Najeriya, daidai ce. Shi isa muke tare da shi. Amma wannan abin da ake Abba Gida Gida, a taimaka jama'a a kwaci Abba, domin wallahi Abba Gida Gida yana sanya daidai.
To Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, mun cinye lokacin baki ɗaya, kusan sai dai wani makon.
To bayan kana hana nan faɗi gaskiya, ka fara canza, kai ma ka zo ka ɗauki hali irin na su ya sunan so za ka ni za ka sunan su Dawakin Tofa. To ni a ƙarshe abin da zan ƙara faɗa shine duk ɗan Kwankwasiya ya tashi wa Abba addu'a. Mu ma da muke APC mai wa Abba addu'a. Ka san dalilin addu'ar nan? Kano za mu taimaka. Amma gwamnan mu ya zama rago. Me addu'a, Allah ka taimaki Abba a gyara cabinet. Ko yana so ko baya so, sai ya gyara cabinet ɗinsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alhamdulillah, ma sauraro, tsawon sa'a guda kenan Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tsohon special advisor, yana taza da tsifa a cikin wannan shiri na zauren tuntuɓa da sasanci, wanda yake matsayin shugaban sa na ƙasa. Lokaci ya tike, anan muke fatan janye labulen shirin na haka. A madadin shi kansa da muka shafe tsawon wancan lokaci, sai kuma sashen siyasa na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Salamatu Sawa Bakin Zo, Amiru Inuwa Katako, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, Allah ya kai ka gida lafiya.
To na gode, Amiru.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Special assignment.